To tambayar nake so in yi ma duka lahirin ɗan Nijar, ku saurara ku shi. Shin ita CEDEAO kin ga Nijar kawai ne ta tsone mata ido, ko kuma dai Nijar ce kawai a makiyarta? Akwai Mali, akwai Burkina, akwai Guinea, sun yi kudeta tun kakin Nijar ta yi. Missa sai Nijar ne ake takura ma kullum a ɗauki milki a miƙa ma ɗan farar hula? Missa haka? Kenan tunan ne za ku gane da cewa ita CEDEAO ba Nijar ce ke gabanta ba, arzikin Nijar ne ke gabanta. Missa ba ta matsa ma Mali a ɗauki milki a ba ɗan farar hula ba? Missa ba ta matsa ma Guinea ba? Missa ba ta matsa ma Burkina ba? Sai Nijar ko kuma ƴan Nijar, saboda akwai mahaukata a cikin mu. Kullum su ganin suke yi abin da CEDEAO ta yi daidai ne. To a ɗauki mulkin su ƴan Guinea su ɗauki mulki su miƙa ɗan farar hula mana. Sannan a dawo Burkina, a dawo Mali. Ai Nijar ce ta yi kudeta wata 4 ke ko? Missa sai ita za ta ba ɗan farar hula? Missa haka? Tambayar nake so in wa dukkan lahirin ɗan Nijar kenan. Missa sai Nijar? Missa ba su magana akan Mali? Missa ba su magana akan Burkina? Missa ba su magana akan Guinea sai akan Nijar? Kenan ina son ɗan Nijar kowa ya shiga hankalin kanshi. Ya san miye CEDEAO take so a Nijar. Ya san ba 'yan Nijar ne take so ba, ba talakawan Nijar ne take so ba, dukiyar Nijar ne take so ta kwata ta maida ma Turawa. Saboda me yasa ce muku haka? Sun sani ɗan farar fulla ɗai ne zai hau mulkin Nijar, ya ɗauki wannan dukiyar da sojoji sun ka amshi ya maida ma hannun Faransa, ko kuma ya maida ma hannun Amerika, ko kuma ya maida ma hannun Tarayyar Turai gaba ɗai. Abinda shi ke nufi kenan fa. Ku sani waɗannan sojojin in sa saman mulki, wallahi wallahi Tarayyar Turai ba abin da za ta samu. Kenan shine tashin hankalinsu kenan, cikin shekara guda ko cikin shekara guda da rabi ko cikin shekara 2 a ɗauki mulki a ba ɗan farar hula, saboda shine a bawan Turawa. Ɗan farar hula shine bawan Turawa. Sun sani duk ƙasar da ake mulkin soja, wallahi wallahi duk ƙasar da ake mulkin soja, Turawa ba za su samu daɗin shigowa ƙasar ba, su saci arzikin ƙasa, su yi ma 'yan ƙasa barazana, su ɗauki abin da suke so sai da shi. Shine tashin hankalin su ha. Yasa sun ka matsa mai ECOWAS dole dole ƴan Niger sai mun aza ɗan farar fulla ya yi mulki ko kuma a ba su dukiyarsu. Hakan na suke so. Kenan sanin sun kai shi ɗan farar fulla bawan su ne, yau yake hawan mulki, gobe duk wata takarda da waɗannan sojojin sun ka yanke, wallahi sai ya ba su, sai ya maida musu. Duk wata takarda da waɗannan sojojin sun ka yanke a hannun Turawan, wallahi ɗan farar fulla in hau mulkin Nijar a yau, wallahi a gobe yayi sun yi ya ba Turawan nan. Shi da gurin su ha, shi ne gurin su. Me yasa ba za su matsa Mali ba? Me yasa ba za su matsa Burkina ba? Me yasa ba za su matsa ma Guinea ba? Ai sun yi kuɗi ta shekara 2 ke kakin Nijar ta yi ko? Kenan in ma ka'ida za a bi, su waɗancan ƙasashen su ne za a matsa masu mai da mulki hannun ɗan farar fulla, sannan a dawo a yi maganar Nijar. Yan Nijar kullum muna ɗaukar mu ba mu da hankali, kullum ana ɗaukar mu wawaye ne. Kenan mu tsaya mu natsu yanzu mu san me yake faruwa. Kuma jan hankali na gaba, jan hankali na gaba nake su duk wani ɗan Nijar ya sa akan shi ne ɗan farar fulla ya ƙare mulki a Nijar. Ku tsaya ku saurara da kyau in ƙara faɗi. Ɗan farar fulla ya ƙare mulki a Nijar. So muke a sa a gaba a sa doka cikin kundin tsarin Nijar ma a sa doka. Duk wani wanda zai aji takara a Nijar sai ya tabbatar da takardun cewa ya yi iko, ya shiga iko yanda Algeria ta yi, yanda Isra'il ta yi, yanda Russie ta yi. Akwai ƙasashe da dama kuma waɗanda hakan nan suke yi. Duk ɗan ƙasar su in ya kai shekara 18 sai ya je ya sa tenue, ya yi iko, ya je ya yi training na shekara guda yanda sojoji ke training, an ba shi bindiga, an ba shi cewa eh iko ne, sannan ya je ya yi duk aikin da yake so. To haka muke so wannan Nijar sa wannan dokar na cewa duk wani ɗan ƙasa ya taso ya kai shekara 20, ya kai shekara 18 nan kakin ya fara kowane aiki sai ya je ya yi aikin soja. Haka muke so a sa wannan doka daga yanzu, kuma daga zuwa gaba duk wata takara da za a tsaya dole sai iko zai tsaya takara. Sakon da ke gare ni kenan zuwa ga 'yan Nijar. Ina fatan in kun ji kuma kun tabbatar da maganar gari ne haka take, abin da shi ke faruwa a Nijar ne, kowa ya tura ma wani, ku tabbatar da 'yan Nijar mun riƙe gaskiyar mu, ba ruwanmu da CEDEAO ta tsiya.
Kiran da muke da su cewa daga yau Nijar ta cikin CEDEAO, daga yau a hidda Nijar cikin CEDEAO, saboda ƙungiya ce wadda ta Turawa ce, ba ta da amfani a gare mu ƴan Nijar. Ci gaban Nijar muke so. Ci gaban Nijar muke so, ƴan uwa. Ci gaban Nijar muke so, ƴan uwa. Ci gaban Nijar muke so. Ba wai ci gaban Turai ko CEDEAO, ci gaban Nijar muke so. Kenan so muke wanga saƙon ya kai ga shugabannin nan in suna so. Daga yau mu ƴan Nijar mun ci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya al'ummar Nijar, dubin gaisuwa da fata alkhairi zuwa da kowa da kowa.
Kamar dai kullum ni ne na kuɗan gaske, na san mutane da yawa sun san ni, ina tura ma 'yan Nijar sako biske kwanan da muke ciki mu tashi. To yau ga wani abu wanda yake damuna da shi, na kwana biyu ban saki bidiyo ba, amma dole ne ya sa wanga bidiyon dole sai na ma 'yan Nijar shi saboda in fahimtar da su abin da shike faruwa a cikin duniya. Yau abin da ke ba 'yan Nijar takaici shine 'yan Nijar kun damu da CEDEAO. Kullum kuna kuka CEDEAO ta rufe frontier, CEDEAO ta sama Nijar takunkumi, CEDEAO ta yi kaza, CEDEAO ta yi kaza. Wace ce CEDEAO a duniya wai? Misa kun ka damu da CEDEAO fiye da ƙasar Nijar? Yau abin da yake faruwa, abin da ya sa kun ga CEDEAO ta samu takunkumi, ta rufe Nijar, kuma tana ci gaba da takura ma Nijar, tana ci gaba da cin 'yan Nijar dole sai an saki Bazoum sannan za a saurara 'yan Nijar, saboda kun damu da CEDEAO ne. Kun damu da CEDEAO. Yau 'yan Nijar mu hidda ƙungiya tamu wadda za mu buga ma kanmu kuɗi. Mu hidda ƙungiya tamu wadda za mu gyara Nijar, mu hidda ƙungiya tamu wadda za mu ɗauka Nijar. Amma kullum hankalinmu ya juya, duk wani aiki an tsaida ana jiran wai CEDEAO ta buɗe frontier kin Nijar. Ita kuma CEDEAO ta ce ba ta yarda ba, Turawan sun ce ba su yarda ba. Ai Turawan su ne ke ɗin CEDEAO, saboda CEDEAO ƙungiya ce ta Turawa, ƙungiya ce ta dabbobi mahaukata waɗanda ba su san aikin da suke yi ba. Yau wanga fasfortin kowa ya gani CEDEAO ne, kowa ya gani fasfort na CEDEAO bai da amfanin da zai yi, bai da amfanin da zai yi. Yau lokacin da Iran an samu Iran takunkumi, ku je ku binciki tarihin Iran lokacin sun ka buga bam nukiliyar nasu, lokacin da ƙungiyar tarayyar Turai da Amerika sun ka ce ba su yadda su yi wannan bam nukiliyar, ita kuma Iran ta buga kai ta ce sai dai duk abin da za su mata su yi mata. Shekara 30 ke ga an samu Iran takunkumi, har yau har kwanan gobe Iran ta cikin takunkumi. Sun yi magana, kun ji su, kun ji bakin su. Kawai sun ka ci gaba da yin abin da ke gyara ƙasarsu, sun ka ci gaba da yin abin da ke kawo musu mafita. Lokacin da 'yan Taliban sun ka ɗauki mulki a Afghanistan, haka ƙungiyar tarayyar Turai ta ce dole dole sai ta ƙuntata musu. Sun ka ruhe kunnuwansu, sun ka ruhe idanunsu, sun ka ce su ba su damu da ƙungiyar tarayyar Turai ba, ba su damu da Amerika ba, ƙasar su ita sun ka damu da ita. Yau Afghanistan tana cikin kwanciyar hankali ko ta cikin kwanciyar hankali? Inda sun tsaya sun saurari Turawan za su samu wannan ci gaba. Amma ni mu ƴan Nijar mun tsaye da duk wani aiki da muka yi, a'a sai yawo, a'a tarayyar Turai ta samu takunkumi, a'a sai yawo ta samu takunkumi, ina ruwan ku da ita? Yau abin da shike kawo mana cikas a Nijar, ba ma buga kuɗin kanmu, ban buga kuɗin kanmu ba. Kullum wannan Faransa fa yana nuna mana kamar kullum mu bayu ne. Wai a hiddo kuɗi, kuɗi wangar za a hiddo a canza mai suna, wai a hiddo kuɗin ƙasa ya bayi shugaban nan. Wani irin wawayen shugabanni ne gare mu, wani irin sakarkarun shugabanni ne gare mu wanda ba su iya, ba su san yadda za su yi, ba su da ilimin da za su iya su gyara ƙasar Nijar, ba su da ilimin da za su iya su kaci gaba a cikin ƙasar Nijar. Yau wanga abu ya kamata ya zo ƙarshe daga yau. Wace ce CEDEAO? Me ne amfanin ta Afirka? Wani gudunmawa ne CEDEAO ta kama Afirka? Kullum kuna kuwa CEDEAO, CEDEAO, CEDEAO.